Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Wani mai matsarar ra'ayin addinin Islama da ya taimaka wajen rusa wurare na tarihi a Timbuktu ya amince da laifinsa a gaban kotun duniya mai hukunta laifukan yaƙi. Yayin da aka kawo ƙarshen gasar wasannin Olympics a Rio, za mu ga irin rawar da ƙasashen Afirka suka taka a gasar. Za mu ga yadda sare bishiyu ke yin illa ga samar da zuma a Zimbabwe da kuma mai yasa ake buƙatar kai ɗauki domin kare ƙudan zumar. Wani mai tsatsauran ra'ayin addinin Islama ya amsa laifin rusa wuraren tarihi na Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin Timbuktu. Ahmad Alfaqi Almahdi shine mutum na farko da ya taɓa fuskantar irin wannan tuhuma a gaban kotun duniya mai hukunta laifukan yaƙi wato ICC. Ya shaida wa kotun cewa ya yi nadamar abin da ya aikata. Babban mai gabatar da ƙara a kotun ta yi kiran da a yanke masa hukuncin da zai kasance ishara ga wasu. Ga rahoton Usman Minjibir.
An gina wannan daɗaɗɗen gidan tarihin a Mali ne a zamanin da Timbuktu take tashe ƙarni 5 da suka wuce. A shekara ta 2012 ne aka ruguza shi. Hotuna kamar wannan sun haddasa Allah wadai a ko'ina cikin duniya. 'Yan tawaye masu tsatsauran kishin Islama sun dagargaza birnin tarihi na duniya a Timbuktu tare da dugogi, sun ce gumaka ne. Yau a karon farko kotun manyan laifuka ta duniya ICC ta saurari wata ƙarar lalata abubuwan al'ada. Ahmad Alfaki Almahadi ya amsa laifin lalata wuraren tarihi da sunan Musulunci.
وإنني لشديد الندم.
Ya ku maza da mata, tare da babbar nadama da kuma juyayi, dole in amsa laifina. Sannan kuma dukkanin tuhumar da ake yi mini daidai ne, haka suke. Ina mai neman afuwa da kuma nuna nadama. Na kuma yi takaicin dukkanin ɓannar da na haddasa wa al'ummar Timbuktu da iyalina da kuma ƙasata Mali.
Shi kaɗai ne wanda kotun ICC ta zarga da ya taɓa amsa laifinsa, don haka shari'ar mai yiwuwa ta ɗauki sati guda ne kawai. Almahadi ya amsa cewar ƙungiyar Ansaruddin ta yi tasiri kansa, wata ƙungiyar masu tsatsauran kishin Islama mai alaƙa da Alƙa'ida da ta yi iko da arewacin Mali har zuwa lokacin da dakarun Faransa suka fatattake su a 2013. Magajin garin Timbuktu ya ce gaskiya ta yi halinta.
D'abord, nous remercions le Tout-Puissant.
Mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da kuma ƙawayenmu da dukkanin waɗanda suka taimaka tare da kama shi, ta yadda a yau za a iya tabbatar da adalci. Ya kamata kowa ya san cewar babu wanda ya fi ƙarfin shari'a.
A halin yanzu an soma aikin sake gina masallatan da kuma kare daɗaɗɗun takardun tarihi. Wannan shari'a gargaɗi ce cewar za a gurfanar da waɗanda ke lalata wuraren tarihi na duniya.
Za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Nahiyar Afirka na shagulgulan nasarar da bata taɓa samu ba sai a wannan karan a gasar wasannin Olympics, amma ba a yawan zinare ba, sai dai a gabaki ɗayan lambobin yabon da nahiyar ta samu. Lambobin yabo 45 ne nahiyar Afirka za ta kwasa, wani ƙari akan lambobi 40 da ta samu a shekarar 2008. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
A cikin kwanaki 5 ɗin farko na gasar, ƙasar Afirka ɗaya ce kawai take cikin jadawalin lambobi, wato Afirka ta Kudu, wadda ta samu lambobin azurfa a wasan linƙaya ta hannun Cameron van der Burgh da kuma Chad le Clos. To amma daga nan Afirka ta Arewa ta motsa, inda Sarah Ahmed mai wasan ɗaga nauyi ta kafa tarihi a matsayin mace ta farko 'yar Masar da ta hau mumbarin karɓar lambobin yabo, inda ta karɓi tagulla. Ines Boubakary ta Tunisia ita ma ta samu tagulla, sannan kuma ta kafa tarihi inda ta zama mace ta farko a Afirka da ta lashe wata lambar yabon Olympics a wasan zungure. A rana ta bakwai ne aka samu zinarin farko, kuma a wani abin mamaki, Almaz Ayana ta Ethiopia ta shafe wata bajintar duniya da ta jima a tseren mita 10,000. Wannan ce bajintar duniya ta ɗaya daga cikin biyu da Afirka ta kafa. Wayde van Niekerk na Afirka ta Kudu shine ya ɗaya bajintar inda ya lashe tseren mita 400. Caster Semenya ma ta sama wa Afirka ta Kudu zinare a tseren mita 800. Kenya, wadda ta samu zinare shida, ita kaɗai ce ta zarta Afirka ta Kudu mai zinare biyu. Wata ƙasar da ta samu zinare kawai ita ce Ivory Coast, yayin da Cheick Sallah Cisse ya lashe gasar ƙarshe ta wasan a sakalar taekwondo a daƙiƙar ƙarshe ta wasan. Taoufik Makhloufi shine kawai ya sama wa Algeria lambobinta, duka azurfa.
A tseren mita 800 da kuma na mita 1500. A halin da ake ciki kuma, Nijar ta kasance a kan mambarin karɓar lambobi a karan farko tun shekarar 1972 bayan da Abdulrazak Isufu ya lashe azurfa a wasan kokawa taekwondo. Sannan ƙwararriya a tseren mita 800, Francine Niyonsaba ta zamanto mace ta farko da ta taɓa sama wa Burundi wata lamba ta yabo. Muhammad Rabi na Morocco shine ya sama wa Afirka lambar yabonta kaɗai a dambe, wadda ta kasance tagulla. Yayin da 'yan ƙwallon ƙafar Najeriya suka warware daga walhalin tafiya suka ɗauki tagulla. Haka ne kuma yadda tawagogi tara na sama suke. Kenya a sama ta 15 baki ɗaya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan sandan Iraki sun kama wani yaro da ke sanye da wata jigidar ƙunar bakin wake kafin ya tayar da bam ɗin. Ana tunanin cewa yaron bai wuce shekaru 13 da haihuwa ba. Gidan talabijin da ke birnin Kirkuk na arewacin Iraƙin ya nuna wani ɗan sanda yana yanke jigidar daga jikin yaron akan wani titi da aka kama shi. Sakataren harkokin wajen Amurka John Kerry ya gana da shugaban ƙasar Kenya a birnin Nairobi domin tattauna harkar tsaro da kuma ta'addanci. Kenya ce yake jagorantar yunkurin ƙasashen duniya na murƙushe mayaƙan Al-Shabab na Somalia. Ya kuma gana da ministocin harkokin waje na ƙasashe shida domin tattauna rikicin ƙasar Sudan ta Kudu da kuma yadda za a kare ƙasar daga fantsama cikin yaƙin basasa. An buƙaci likitoci a ƙasashen Afirka da ke kudu da hamadar Sahara da kuma Amurka da su rage yawan magungunan da suke baiwa marasa lafiya saboda suna ba da abin da ya zarta abin da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ba da shawara a bayar. Masu bincike sun yi gargaɗin cewa matsalar ka iya janyo magungunan su rinka haifar da sakamako mara kyawu. Bangaren kiwon ƙudan zuma a ƙasar Zambia na fuskantar wani ƙalubale. Ana sare bishiyu ba ƙaƙƙautawa saboda buƙatar gawayi da ke daɗa ƙaruwa a cikin ƙasar. BBC ta gudanar da bincike game da yadda za a magance wannan matsala, ga kuma rahoton Alhaji Dior Kulbali.
Wannan zumar ana yi mata lakabi da ruwan zinaren Zambia. Knowledge Mulanje ya shafe shekaru yana ƙoƙarin bunƙasa sana'ar kiwon zuma. Sai dai sana'ar na fuskantar ƙalubale a Zambia saboda matsalar sare itatuwa domin biyan buƙatun girki na jama'a. Yanzu haka dai Zambia, wadda ke dogara matuƙa da wutar lantarkin da ake samarwa daga madatsun ruwa, na fuskantar ƙarancin makamashi. Wata hanyar daban kuma mafi sauƙi ta samun makamashin ita ce amfani da itace. Sai dai kuma ƙudan zuma na buƙatar itatuwa.
A zahirin gaskiya, masu ƙona itace suna shafar sana'ar mu ta kiwon zuma, domin kuwa suna rage yawan itatuwan da ake da su. Saboda haka ƙudan zuma baya samun isassun furannin da zai sha.
Zambia dai na asarar hekta 300,000 na itatuwa a shekara saboda buƙatun girki. Kuma gwamnati ta ce tana saka jari a wasu fannoni daban na samar da makamashi.
Muna ƙarfafawa manoma gwiwa da su fara amfani da amiyar zuma a gonakinsu ta yadda ƙudan zuma zai riƙa shan furanni.
Sai dai wannan shiri ba zai taimaka wa masu kiwon zuma a cikin gajeren lokaci ba, kuma raguwar yawan zumar da ake samarwa a Zambiyar na nufin farashinta zai yi tashin gwabran zabi.
To yanzu kuma sai wasanni. An kwacewa wasu manyan jami'an kwamitin gasar Olympics su uku 'yan ƙasar Ireland da kuma jami'i ɗaya daga arewacin Ireland ɗin fasfanansu da wayoyi da kuma kwamfutocinsu a wani ɓangare na zargin sayar da tikitin shiga gasar Olympics ɗin ba bisa ka'ida ba. Manajan Ingila Sam Allardyce ya ce mai tsaron gida Joe Hart zai kasance cikin 'yan wasan da za su taka leda a wasan neman cancantar shiga gasar ƙwallon ƙafar duniya da za su buga da Slovakia. Har yanzu dai ba a ga Joy mai shekaru 29 a wasannin da Manchester City ta taka a wannan kakar wasannin ba. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labaran da ɗumi su a shafinmu na Twitter wato @BBCHausa. To masu sauraro da kuma masu kallon mu, a madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.